To, na farko na so in fara godiya ga Allah, kuma gode wa shi shugaban ƙasa wanda ya dace ya gayyato ni in zo wannan babbar fada. Kuma tun daga gurin da ake bane ake katin shigowa suke cewa sun daɗe ba su gani ba. Yanzu da ban shigo tsaya a nan kusan shekara 6 kenan ko 7. To kaga wani abu ne ni a guna na tarihi. Alhamdulillah, mun je mun zauna da shi shugaban ƙasa, mun ɗan yi awoyi muna tattaunawa na yadda za a ci ga Najeriya gaba. Kuma an tattauna abubuwa, musamman ma ya yi magana na Kano, saboda ka san magana take fitowa daga Kano, wanda ba su san sirrin ba sai su ɗauka wani abu ake yi na cutar da wasu, wanda kuma wannan abin da muke shi ne muka kamfen da shi jama'a suka zaɓe mu. Ni na yi kamfen a matsayin ɗan takara na shugaban ƙasa, na faɗa, kuma an zaɓe ni, na samu ƙuri'a sama da miliyan. Shi ma ɗan gwamna wanda yake zaune, shi ma abin da ya faɗa ke. Ranar da aka yi rantsuwa, ran nan ya ce zai kafa zai kwamiti na bincike ɗaya na abin da ke ya shafi harkar ƙasa, domin akwai gurare da yawa waɗanda ake ganin an yi ba daidai ba, wanda ake so a gyara saboda kuka da mutane suke ta yi a baya. Saboda haka ne aka muka ɗauki wannan yi wannan magana cewa za a kawo, za a gyara. Amma da muka shawara, akwai gurare guda huɗu ko biyar. Ɗaya, akwai filin sukuwa na gwamnati. Wannan gine-gine an tafi an je an yi, kuma mun yi bincike mun ga na ɗansa ne, kuma gurin gwamnati ne, gurin al'umma ne wanda suke amfani da ita. Muna ganin wannan bai dace ba, kuma ma su duk wani tsari da ake yi na gini. Abu na biyu, akwai sashi na jami'ar Wudil, Kano University of Science and Technology. Wannan guri ɓangare ne na jami'a da yara dubbai da suke karatu a guri, ya kore su, ya kashe wannan ginin gine-gine da aka yi. Mutane wanda suka san daula sun san tana ɗaya daga cikin manya-manyan gine-gine, ba ma a Kano ba, a ƙasar nan, lokacin da Audu Bako ita. Ya zo ya cire ta ga baki ɗaya, kori yaran da malaman, ya rushe shi. Ma wannan in ka je CAC za a gani ɗansa ne.